تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا والأحباب وكل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها بمحبة رسول الله ومعرفته بجاه رسوله. Yau muna zama na 85 insha Allahu, wanda a mu cikin wannan hadara na karanta Jawahirul Ma'ani na biyu. Jiya mun yi magana akan tafdilus sahaba, kujeran Sayyidina Ali bin Abi Talibin, saboda haske biyu Allah ya sa a jikin manzo Allah, shine riwayan da ya zo cikin Musnadul Firdausi. Haske biyu da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da na Sayyidina Aliyu, hasake ne guda biyu. Wannan hasaken guda biyu su ne suka taso, wanda aka dinga tunqalu min salibin ila rahimin hatta wasala ila Sayyidina Abdul Muttalibi. Daga nan su makasahum Allah subhanahu wa ta'ala kismaini, ya fitar da Sayyidina Rasulullahi fi Abdullahi, ya fitar da Sayyidina Ali bin Abi Talibin fi Abu Talibin. Sannan sai Allah ya tara hasaken gaba kiɗe kuma akan Hassan da Usaini, tsakanin yadda Allah ya yi, yadda hadisin ya nuna kenan. Kuma wayannan abubuwan shine muka ce babu wani ihtisasi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine kofan Allah, Sayyidina Aliyu kuma shine kofan ilimi. Annabi Muhammad shine kofan Allah, Sayyidina Ali bin Abi Talib shine ana madinatul ilm wa aliyun babuha. To kofan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan kuma ba zai hana in ka ji muna wani magana na daban ka ce baka san abin ba, ka yi shiru shi, ko ka nema sanin yaya abin yake in ka samu ishkali. Domin ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farkon annabi, babu wani annabi kaga sai shi. Amma kuma kaga ai Annabi Adamu babansa ne, kaga akwai ishkali. An aka ce maka Annabi Adamu baban Annabi Muhammadu ne, to kaga kuma mu kuma mun san cewa Annabi Adamu shine Annabi Muhammadu shine baban Annabi Adamu, domin sabaqahu, ya rigaye shi. To haka akwai irin wannan tafiyan a sufanci da ilimai dukkan zawahiru da bawaɗinu, haka da ka iya samu. To in ka zo ka ji za a sake cewa ga wani guri kuma an samu tahassusi, za ka ji an ce a waje kaza wane ne, a waje kaza wane ne, a waje kaza wane ne. Al'amur kullu yarju ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abin ya samu afdaliya. Kaga an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kana badi nabiyan fa Umaru minhum, da bayana da a samu wani annabi to Umaru yana ciki. Kaga bai kira Abubakar ba. To amma kuma kaji ga abin da kuma aka sake magana akan Sayyidina Ababakar, bayan annabawa da mursalai babu afdaliya wanda ya fi shi kuma a Sayyidina Ababakar. Kaga haka. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa Hawari hadhihi al-ummati likulli ummatin hawariyan, wa hawari hadhihi al-ummatu Abu Ubaidah bin Jarrah. Hawari na al'umma Abu Ubaidah bin Jarrah. Sannan ga abubuwa dai daban-daban, kowanne da irin matakansa da irin saninsa, wanda wani ɗaya shi kaɗai ake yi a zamanin al'umman gaba ɗaya. Shi kaɗai ake yi a zamanin al'umma gaba ɗaya. In aka jefa wannan, a jefa wannan, a jefa wannan, saboda faɗin yadda Ubangijin yake. To alhamdulillahi, mun zo mun shiga baharul halƙiya, shine marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma. Marajal bahraini, matafiyan nan na kogi guda biyu, yaltaqiyani bainahuma, suna gamuwa da junayensu. Ruhu shine hadaratul ilahiyya, in ce maka wa hadaratul ubudiyya. To amma hadaran da ake magana Allahu wa rasuluhu ne. Gashi nan suna haɗe kuma, amma bainahuma barzahun, tsakaninsu akwai barzahi. Barzahin hajizun ne aiko. To amma yaya yake? Ba za ka iya ganewa ba saboda la yudrak, la tudrak wa la yudrak shine. To yau muna nan ne a matsayin da wasatu radiyallahu anhu an da'iratihi shi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Shehu Tijani akan da'iratuhu sallallahu alaihi wasallam. Fa jaba radiyallahu anhu bi qawlihi, abinda aka ambata, Shehu Tijani ya ce hiya da'iratu sa'adati. Da'iratu sa'ada shi ake kira da'iratu rasulullah allati waqa alaiha qawluhu ta'ala, shine wanda Ubangiji yake faɗa: ala, ku sani, inna auliya Allahi la khawfun alaihim, su waliyan Allah babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba su yi bakin ciki ba. Inna auliya Allahi, kaga Allahu waliyu. Inna auliya, kaga wali ya fara zuwa. Inna auliya Allahi, kusan waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Can wani gurin kuma sai ce Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri. Kaga sai ya zama mubadala, wato man walla amrullah tawalla Allahu amrahu kenan. Duk wanda ya ɗauki, ya yarda da abin da Allah ya yarda da abin da Allah ya yi a kansa, to Ubangiji shi kuma zai tsaya masa. Shine ma'anan abin kenan. Eh, kamar cuɗe ni cuɗe ka, kamar haka yawwa. Amma to a nan abin da ake nufi, qala al-Busairi radiyallahu anhu: walau tara min waliyin ghairi muntasirin, walan tara min waliyin ghairi muntasirin. Babu wani waliyi da zaka same shi gairi muntasirin, sai dai Allah ne kawai yake zaɓen sai ya yi masa. Kowane lokaci daga Allah yana taimakon wali, kowane abu yayi daga Allah yana taimakon shi ne, ko menene Allah yana taimakon shi ne, ko me aka yi Allah yana taimakon shi ne. Amma yana ganewa hakan ne, ya gane hakan, ko kuma yana ganewa hakan ne, shine anan ne ake rikicin fa, domin shine ma'arifan. Eh, ko menene, daga cikin waliyi, wani ya ce wani bawan Allah ya ce duk abin da ya samu ga ɗan adam alhairi ne, alhairi ne. Duk abin da ya sami ɗan adam alhairi ne. Ya za ya zama alhairi kuwa? Ce abin da yake faruwa ya zama alhairi. Sai ya ce to zo mu yi tafiya. Sai suka shirya suka yi tafiya. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai abincinsu ya ƙare, ruwan shansu ya ƙare, komi nasu ya ƙare a cikin tafiyan. Sai ya ce masa yanzu wannan rashin ma shi ma alheri ne? Ya ce wallahi alheri ne. Sai can kuwa sai gashi nan Sun yi kusa da sai ga wani gari, sun hangi garin. Suna hangan garin sai suka nemi su ɗaga ƙafa saboda su je su sami mutanen garin, a samu abin da za a ci ko a sha. Garin tafiya sai ɗaya kuwa sai ƙafarsa ta soke da kututture na dabino, sai da wani dabino kututture, sai da ta fito, sai da ya fito bayan ƙafansa. Sai ya ce masa, yanzu wannan ma alheri ne? Kaga ai ƙarin ƙari kenan. Ya ce masa alheri ne. To sai suna tafiya a hakan, ya haƙura yana neman ya fahimci ilimin. Sai kuwa ga mala'ika Allah ya turo musu. Mala'ikan da ya zo sai ce, bayan Allah, na ga kuna sauri ku shiga wancan garin. Ya ce to kuma Ubangiji ne ya turo ni, zan zo zan kifar da garin. To amma kifar da garin nan da zan yi, sai na gan kuna sauri, in kuka shiga garin kuma za a kifar da ku. Saboda haka shine na roƙi Allah ya yi muku wannan, shine dalilin tsarewa, don kar ku isa da wuri, kar abin ya faru. Sai shafa kafan, sai kafan ta dawo daidai, sai aka kifar da garin gaba ɗaya. Duk wani abin da ka gan shi ya zo cikin intisari na tafiya a hanyar amanan Allah da annabi, alhairi ne. To amma ganewa ne yake da wahala. Kullu man lam yuntasar bin nabi la hazza lahu fil wilayati llahi. Duk wanda bai sami taimakon annabi ba, da ba shi da rabo cikin wilaya. Wa huwa ma'ana qaul shawar radiyallahu anhu walan tara, shine yake cewa walan tara min waliyin ghairi muntasirin. Wa qawlu ahalla ummatu fi hirzi millatihi. Ahalla ummatu fi hirzi millatihi, ya saukar da al'ummansa cikin kiyayuwan matafiyarsa. Arada annahu sallallahu alaihi wasallama, abin da yake nufi, a dakhala ummatuhu al-mahsusatu bis sa'adati. Allah ya shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigar da al'ummarsa keɓantattu cikin arziki, a dakhala fi hirzi millati, kuma ya sanya su cikin kiyayewa, a kiyaye suke. Ai a duniya sijinul mumini wajen natin lil kafiri. Ai kaga duk buga-bugan da muke, ai a cikin jin daɗi muke. Mu kan alhamdulillah, ko a yanzu aljanna ta zo mana iya wannan ne, wallahi alhamdulillah. Iya wannan yadda muke, wallahi aljanna ta zamo haka ne, wallahi alhamdulillah. Saboda komi duk abin da Allah yake wa bayin Allah, duk abin da Allah yake yi wa mutane amana, babu wani abin da Allah bai yi mana ba. To ko iya nan ne alhamdulillah. Sai zama kuma a hakan an ce muna cikin danja ne, wai muna cikin sijinu ne. Wa'incan da kake ganin suke fafatawan babu lafiyan zuciya, saboda babu annabi a ciki. To ina aka samu lafiya? Wanda mu kuma yanzu muna intizari ne, saura mu je ne kawai. Wanda su kuma ba san inda za su je ba. Kuma ba in an gama an gama ba kenan, a'a, daga nan aka fara. Kaga ai mutum ya kamata, ba abin da ya kamata sai mutum ya gode wa Allah. A kashay'il mahbubil azimi, kaman abin da kake so ne mai girma, allazi ya kanizu fi gayatil hirji, wanda kake ɓoye shi a kama zinari, abin da dai zaka ɓoye shi a guri mai kyau. Fa inna dhahaba wal yaqutu, in ka kwatanta zinari da azurfa, azaba wal yaqutu da azurfa da zinari, fi uluhi, yana cikin ɗaukakansa, la yudau illa min wara'il agafali. Za ga ai ba a ɓoye shi. Duk gurin da kaga aka sa zinari ana masa sakiwa wai ne?
Ina.
Ai kyakkyawan ajiya ake mar ko yawa, duk ya kutu da sauransu, duk kyakkyawan ajiya ake musu, ba a yi musu sakin banza. La yudau illa min wara'il agafali hirzan lahu, saboda kiyaye wata hasinan. Ga an ɗauko wannan kiɗin, duk wanda suka san duniya, duk wanda ya san duniya, za ka ga zinarin da ake ɓoyewa a banki, za ka ga irin jera shi da ake yi, kamar sai an yi sallama ma tukuna ake ajiye shi, da sanda ake ajiye shi wajen ajiyansa, a tsare shi da menene, a tsare shi da menene, a tsare shi da menene. Wasu kuma su fafe gurin sai sun ɗauko, ko ba haka ba ne? A cikin wannan tsarin fa. To haka irin ajiyan da Allah yake yi mana, haka aka ajiye mu daga wajen manzan Allah, haka manzan Allah yake kiyaye mu, haka ake mana. Shine a halla ummatahu fi hirzi millatihi. Duk wa'annan shine tanadin da aka yi wa manzan, aka yi mana mu al'umma ne Muhammadu. To wanda aka yi mana wannan, waye ya lura ya gane wanda ya maka wannan ya wannan ajiya dai? Duk wanda ya duba zinari yadda ake ajiye shi a duniya ya san kofofin da ake mar ba na wasa ba ne. A sa ma waɗansu wutace wanda ba ka gani, in ka shiga kawai ka wargaje. Duk ka sa ba a ganin sa sai ka sa glass don wai to duk Annabi Muhammad ya yi mana wannan irin ajiya. To musamman wanda fi da'iratu sa'adati yake na fa, da'iratu sa'adatu Rasulullahi. Irin wannan ajiyan fa aka mana, a halla ummatu fi hirzi millatihi. To kazalika wa sallallahu alaihi wasallam ala ummatu mahsusatu, haka nan aka keɓance al'ummarsa fi hirzi millatihi, fan dabaqat alaihi sa'adatul abadiyya fi dunya wal akhirah. Saboda haka suka samu ɗabaka ɗabaka na sa'adatu duniya wal akhirati. To kenan idan mutum yana da hankali kawai ya dinga cewa ya Rasulullahi mun gode, ya Rasulullahi mun gode, ya Rasulullahi mun gode, ya Rasulullahi mun gode. Shi yasa da ka ji waɗansu majazubai sai ka yi tsammanin ba san komai ba, aka ce mun gode Shehu Ibrahim, mun gode, mun gode, mun gode, saboda ya nuna mana annabi. Idan kai tunani, kai tunani, ka dole mu ce mun gode, dole mu ce mun gode saboda aikin da aka yi a kanmu don mu. Ai mu aka yi ma, kuma an turo shi ne ya yi mana, aka yi mana hakan don mu ƙara godiya wa Shehu Ibrahim, mu gode wa Shehu Tijjani, mu gode wa manzon Allah, saboda abin da wannan sanin abin da aka nuna mana shine zai ƙara sa mu ga girman sa. Ai dole mu ce mun gode. To kaga in aka yaka ko an baka sa'adatul abadiyya ne duniya wa lahira. Wa hadha min haythu tahsisil ilahi li ummati, wannan kyauta ce na tahsisi na Ubangiji, saboda ala inna awliya Allahi Allahu waliyu. Waye mai waliyin? Ai Annabi Muhammadu ne. Eh, shine ai wulayan ta Allah. Ai shi Allah ba ruwan shi da kai, ba ruwan Allah da kai, Annabi Muhammad ne ya damu da shi. Kai kuma damuwanka da annabi ne ka samu wulayan. Ai duk sabon annabi, ai duk abun da suka samu sun samu ne saboda damuwansu da Annabi Muhammadu. Za mu kare ka, za mu taimake ka, kai ummi wa abi fida'un laka ya Rasulallah. Eh, ummi wa abi fida'un laka ya Rasulallah. Da kaya da manzo Allah ya taka kaya, gara a kashe uwana da ubana da kakana da matata da jikana da 'ya'yana da matana dan kar annabi ya taka kaya. Wannan shine ai soyayya. Sai kuma Allah ya ce to shikenan, kun so shi kamar haka, to ku zo nan. Eh, ku zo kuma tso gaba. Badar da taimakon manzo Allah da aka yi ƙuru, sai aka ce to daga yau duk wanda suka tafi Badar an ɗauke musu alƙalami. Duk komi abinda da akwai doka a kai, to yanzu ba dokan, na cire, in ji Allah. Eh, Na cire komi ba dokan, na cire dokan, na ba mazala ka je kawai duk su je su sunan su waliyai dina, na zaɓe su, na zaɓe su, na zaɓe su, na yarda da su. Saboda haka ko menene a kadarta in ce da a lokacin Abubakar da Umaru da Usman da su koma shan giya, sun sha ruwan banza, sun sha ruwan banza ba komai. Saboda ai wanda zai ce a sa dokan shi ya ce ya ɗauke. To kaga ai Allahu waliyu, Allahu waliyul lazina amanu, ala inna auliya Allahi, Allahu waliyu. An samu an shiga abin da ake nufi. To wannan shine wa hadha min haythu tahsisul ilahi li ummati allati hiya qismu sa'adati. Wannan shine rabon na arziki, sa'adatu da'iratu sa'ada, ja'alana Allahu minhum. Allah ka sanya mu a cikin sabbi mahadi fadlihi wa karamihi, amin. Wannan shine ɗaukan yadda aka tafi akan yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawahirul Ma'ani kullum na faɗa, Jawahirul Ma'ani tallan Annabi yake, amma wanda bai san me ake yi ba, saboda abin ya masa iza azalama alaihim qamu, daga zaran ba su san abu ba to shikenan kawai, to ba abin. To kuma in haka ne tafiya, walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani ake faɗa ba. Walaysa kullu majahulin yunkaru, ba duk abin da ba a san shi ba ne ake musunsa, ba haka ba ne. Idan ka yi haka to ka faɗi warwas, saboda ba tafiyan Allah ba haka yake ba. Allah ya kiyaye. Allah ka taimake mu, ya ƙara samun makale. Ina ma kuntu na alihi Shehu Ibrahim, ina ma kuntu na alihi, ina ma kuntu na alihi, ina ma kuntu na alihi, ina ma za mu zamo takalmi turbatu na alihi. Mun san mun tsira, saboda baya taka gurin da Allah baya so. Baya taka gurin da Allah baya so. Ya shi yasa ka ji ka'idan abin da yake faɗa, iza halla, iza sara hayrun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman falmasiru ba'idu. Wannan shine duk tafiya da ta yi nisa ba ta kusa da shi. Saboda haka baya sa kafansa ko hannunsa ko bakinsa ko wani abu a gurin da bai halatta a gare shi ba, sai gurin da yake duk gun da bin shari'a, abin da ake umarni a bi shine yake gurin. Saboda haka in ka ji ya faɗi wannan maganan, iza sara hairun nasi sirtu wara'ahu, wato duk gurin da Annabi baya gurin bana gurin. Shine wa in halla yawman falmasiru ba'idu. Wannan yana ya tara ma ne kawai ya gaya maka bana gurin da ma laisa fi shar'i ja'iza, duk abin da ba shari'a ba ta halatta shi ba, to ba za ka same ni a gurin ba. To ina mu ma mu zamo haka, ina mu ma mu zamo haka. A yi tafiyan da mu ya Rasulullahi, a samu a cikin karabka ya Rasulullahi, a samu a cikin da'iratu ahli sa'ada ya Rasulullah. Wasu ila radiyallahu anhu, an tambaye Shehu Tijani an ba'd al-ayatul waridati fi haqqil anbiya'i, akan waɗansu ayoyi da suka zo cikin haƙƙin annabawa alayhi salam. Qala sa'ilun, sai mai tambaya ce, ba da an waqaftu ala kalami ba'd ulama, na tsaya na kalli waɗansu magana na malamai, ya cewa Shehu Tijani haka, wa ma qalu fiha, da abin da suka faɗa, wa ma nasabuhu, da abin da suka nasabta shi lissafawatin lahi, da zababbun Allah min haliki, daga halittansa, mimma la yaliqu bi mansibir risalati wan nubuwati, sun faɗi abubuwan da bai dace wa annabta da nubuwa ba, wal mulkiyati, da mulki na ƙauru ta'ala, inna fatahana laka fatahan mubina. Wani kalma ne na ka san nan gurin yana da wahala. Inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Har yanzu da yawan Wahabiyawa sun tafi akan cewa Annabi ya yi laifi. Kaga wannan bai dace ba.
Bai dace ba. Wannan akhta'ul mufassiruna ne. Kowa ya koyi fasaranta nasban da ya nasabta annabi da illa bai yi ba. To nan ma maganar da aka yi shine shi mai tambaye tambaye Shehu Tijjani. Kuma da yawa ni na ji wanda muka yi maganganu da su ma, ni da su, suna cewa inda annabi bai yi laifi ba a ce an gafata masa. Ba su fahimci abin ba. Ba haka ake nufi ba. Shi wa innahu la gano ala qalbi, wa innahu la gano ala qalbi fa astaghfirullah mi'atu marratin sab'ina marratan aw mi'a marra. Yuganu ganu ɗin nan shine giratul agayar, wato agayarin da ake magana, ana magana na nuru ne, na haske ne. Idan hasaken suka zo wa Annabi Muhammadu, to wannan ga wannan ga wannan ga wannan ga wannan shine gairu, amma ba gairu na zunubi ba. Baya cikin gidan Annabi Muhammadu ko lahazatan baya ciki. Kuma idan mutum yana da hankali, ko da yake ba hankali ba ne abin, in Allah ya buɗa masa ya fahimci wani abu, za a gane mai shiga tarbiyya ko mutumin da ya shiga halwa don neman idrakin wani abu, ba za ka same shi ya zuba yana karatun ƙur'ani yana kaza yana kaza, ba kowanne ba ne. Akwai wanda yake yi dan wannan tahassusin dan abin, amma akwai abin da ake yi in hasken ya zo maka gaba ɗaya za a rasa wanne kake neman ganewa. In aka zuba maka to ga sunan, wanne kake son ka gane, bai san wanne ne ba. To akwai abubuwan da ake yin tahassusi a keɓance mutum, kawai ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ake son ka gane. In ka gane ka koma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa, Allahumma astaghfirullah, astaghfirullah. Kowanne akwai abun da ake nema a ƙa'ida. Kuma idan mutum ya ce duk bai yarda da wannan ba ko bai gane haka ba, to abin da ya kasa fahimta shine ya shiga gonan da ba zai iya ɗauka ba ne. Gonan da ba zai iya ɗauka ba ko shine abin da yake faruwa idan mutum ya je babban asibiti, masalan kai baka da lafiya misali, a'a kana da lafiya amma ga abin da kake buƙata, ka je asibiti. To in ka je asibiti dukkan rashin lafiya, dukkan maganin department din ake ɗauka baka, kowane department ne sunanka bugagge. Saboda haka akwai abin da kake tahassusi da shi. Bangaren jot, ɓangaren asibitin mahaukata ya yi daidai da na masu ciwon kurkunu, masu ciwon ciki ya yi daidai da gashi nan dai. Sai a ce to shi kenan, ai sai ku je duk pharmacy din sai a ebo ƙwayoyin a zo a baka. Ya ce ai tunda magani ne an san dai za a warke ne, an san dai za a warke ne, to ka sha wannan. Sai a ɗauko na mahaukata sai a haɗa ka da shi. So ai ba haka ba ne. Saboda haka kowane abu in aka je department ɗinsa sai an yi maka ɗaya bayan ɗaya. In aka yi maka mistake ɗin ƙwayan ma sai ya hargitsa maka jikinka. To haka ne fa abubuwan suke gudana. To amma sai kawai a ce wai dole sai dai a yi shi a dunkule, ba haka abin ya kamata ba. Inna fatahna laka fatahan mubina. Wa minha qawlu ta'ala wa tahshan nasa, ka gani, wallahu ahqqu an tahshahu. Sai suka nasabta, kaga inna fatahna laka fatahan mubinan, wannan wata hashan nasa, mutane kake tsoro ya rasulullahi, wallahu ahqqu an tahshahu. Kaga ana atqakum wa ana ahshakum, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku sanin Allah, ni na fi ku kaza. Kaga amma kaga Allah ya faɗa masa haka. In Allah ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce to ai gashi nan an ce shi ma yana tsoron mutane. Eh, to wa ya faɗa? Wanda ya isa ya faɗa ne ya faɗa. Wanda ya ce mishi mutum ɗin nan shi ne ya faɗi hakan. Kai kuma ka isa? Shi ne Shehu Dahiru yake cewa idan an ce In kamar shugaban ƙasa ya ce ku je ku kira mutumin banzan nan, yana nufin gwamna. Sai ka mai ka zo ka ce mutumin banza ka zo? To wayannan irin abubuwan sai kuma da ƙarfi a murɗe a ce tun da an ce mutumin banza, to ma mutumin banzan haka ne? Ba haka abubuwan yake ba. Eh, in ka je ma ana ma tsawa ba za ka iya faɗan ba, sai ka bi a hankali. To haka abubuwan suke gudana. Fa ajaba radiyallahu anhu, Shehu Jani amsa mimma sayati zikru insha Allah ba'du, zai zo baya insha Allah. Fa ajaba radiyallahu anhu, Shehu Jani, wa mata'ana bi tuli baqaihi, Allah ya da mu daɗi da tsawon wanzuwansa a cikin mu.
Amin.
Wasa kana min bahari irfanihi, Allah shayar da mu daga kogin nan na sanin Allahnsa. Wa dama alaina hubbuhu, Allah ya dawo da mu akan son sa, min al'ana ila istiqrari ma'ahu fi alal ilina, daga yanzu zuwa har Allah ya tabbatar da mu da shi cikin aljannan ilina, amin. Qala radiyallahu anhu, ilam anna zunuba, abinda ake kira zunubi, fi haqqil anbiya'i, a haƙƙin annabawa, allati hiya iktiham manhiya an shar'an, wanda a ci abinda aka hana su aikatawa shi suke aikatawa, mustahilatun, wannan babu abun, babu abun, korarre ne. Ce annabi yayi wani abu da aka ji kalmomi wasa adamu rabbahu fagawa, da aka ji irin wannan, duk irin wannan kalmomin gabaki ɗaya a ƙa'idan adabul anbiya babu wani annabi da ya isa ya aikata wani abin da Allah baya so, babu shi, babu. To wayannan abubuwan har gobe yana dukan wahabiyawa. Allah suna ganin cewa kawai suna da laifi, kuma ba haka ba ne. Maganan Allah sai an tate ka gane ga abin da ake nufi. Amma da yawa suna tafiya kan haka, musamman wanda suke ɗaukan tafsiri su mar hawan ƙawara ƙur'ani, su ja ƙur'ani hawan ƙawara, su yi masa fasaran doro, su yi masa fasaran doron yadda nassin ya zo, su ce ta ga Allah ma ya ce kaza. A haka ne wani ya ce tunda annabi, yanda annabi yake tsoron wuta haka kake tsoron wuta. A irin wannan wani akwai wani man sani, Allah masa rahama, muna tare da shi a ABU Zaria. Yassa tana karatu a hannunsa, to sai malamin ya zo fassara, yana karatu irin malaman mutanen.
Na'am.
Ce ulaika yal'anuhumullahu yal'anuhumul la'inun. Da ya zo yana tafsiri, ce ulaika wayannan yal'anuhumullahu, Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, tsinanu kuma sun tsine musu. Sai ta ce la akramukallah, ai ba haka ba ne, ai wai ta yi mar gyara dan me ce ba haka ba ne fasara. Suka yi ta bala'i, yal'anuhumullahu, Allah ya zai musu, yal'anuhumul la'inuna, wal tsinanu ma sun tsine musu. Ka gani, yal'anuhumul la'inuna.
Ya bi doron
To ai lahajan kalman abun, to kaga yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa sun tsine musu. Kawai shi kuma sai ya ɗauki
Ba koyan tafsiri kike ba.
Allah ya kiyaye. To irin wannan suna da wahala matuƙa da gaske. In dai mutum ya ci karatu da ƙarfin tsiyan nan, ana shan wahala, Allah ya kiyaye. Fi haƙim la tasawwaru minhum, wannan baya yi surantuwa li subutul ismati, saboda su ma'asumai ne. Subutul ismati kenan. Lahum mimma dakka aw jalla, ko abin yayi siriri ko yayi girma. Wala waqa'at fil maghfiratu minhum, abin da yake abkuwa na gafara cikin haƙƙin su alaihi salatu wasalam, hiya allati tasaddara min al-anbiya'i, shine abin da ya zo daga suran tasaddara ya zo daga annabawa bilisanil ibati shar'i, shine abin da aka ce halal ne, an mubahi ne a shari'a.
Lakin ya tanawala talabu tarki, sai dai ana son in ba su yi ba, mubahi ne su a gurinsu, wanda yake zuwa mubahi ne a gurin, amma in aka hana su, kaga walau hadarar lifi siwa ka iradatan, ba ma malaman ba annaba ba, walau hadarar lifi siwa ka iradatan ala hadiri, da zan yi wani tunani irada ina akwai wani wanda zai iya yi min wani abu sahawan da mantuwa, hakamtu bi riddati, sai in ce na fita daga musulunci. To ya annabawa wannan mahafuzai ne fa suke da wannan. Shi wali ai aksari wali idan ya tafi ya tafi, ba maganan haramun ba ne, makaruhi ne ake ƙoƙarin kokuwan karewa, makaruhi ne ake ƙoƙarin karewa, yake ganin shi a matsayin haramun, ba wai maganan haramun ɗin a shige shi ba ma. To ya annabawa kuma? Ai ya kamata kiyaye, Allah ya kiyaye. Lakin ya tanawala talabu tarki, ana son ya nisance ta min waje ijimali, ta ɓangaren dunkulallen lamari, la tasrihi. Wa talabu tarki hahuna, neman barin wannan a nan, laysa muharraman shar'an, ba wai haramun ba ne a shari'a. Wai na ma talabu tarku zalika al'amru, ana neman ya bar wannan ne kawai. Wayin kana fi nafsi mubahan, ko da yake halal ne, eh halal ne yayi abin, mubahi ne. Tanziha li uli maqami, saboda tsarkaka ga ɗaukakan darajarsa. Littadannus bi mulabasati zalikal mubahi, saboda kar a samu tadanisi saboda haɗuwa da wannan allati tanawalahu wajhu talab tarki, wanda yake binciken neman barinsa min wajen akhara, ta fuska daban. Fa innal mubahati, shi abubuwan da yake mubahi, fi haqqil anbiya'i, a haƙƙin annabawa, munqasimatun qismaini, ya rabu gida biyu ne. Qismun ya tamahadu, akwai kismi na farko wanda tsantsan fi hukumul ibahati, akwai hukunci na ibaha min kulli wajen, ta kowane fuska. Kamar a ce karahatu tahrimin da karahatu tanzihin ne fa. A ce karahatu tahrimin da karahatu tanzihin, tunda abu ne gida biyu, da ka iya samun abu wannan karahiya ne amma taharimin, kamar yin sallar limami ratibi a cikin masallaci a fiƙihun malikanci, sai wani kuma ya zo ya sake tada limanci a cikin masallacin, karahatu taharimin ne. Abin da ya sa yake zama karahatu taharimin, ana ganin ko za a jefa wasu wasi cikin mutane, ko wani ya san shi da illa ne ya ƙi bin shi sallah, to wannan karatu tahrimin ne. Akwai kuma karatu tanzihin. Shi karatu tanzihin shi kuma ba an ƙi ne amma kuma ba komai. Kaga akwai bambanci. To irin wayannan duka kowanne sai ka duba kaga wanne ne zai kai ga zargi, wanne ne wanda kuma kowane waje ya fito ba komai. To haka, to mubahin ma yana fita kan haka ne. La yu'aridu talabu tarkin min waje min wujuhin, fa hadha la itabu alaihi, babu zargi cikin sa. Wa qismun min al mubahi, akwai rabo ɗaya na daga mubahi ya tanawala wani hukumar ibahati, wanda yake samun hukuncin ibahi min wajahin, daga fuska, wa tanawala talabu tarki, zai iya kuma barin sa min wajahin, ta wani fuska, aw min wujuhin, ko ta wasu fuskoki daban. Akwai abubuwa da yawa in mutum yana da ilimi za ka ga ka shiga gurin ka fita lafiya, wanda bai san abin ba kuma bai isa ya shiga ya fita lafiya ba. Daga ciki misali neman aure cikin idda, ai akwai wanda za ka yi shi ka fita lafiya, akwai kuma wanda baka isa ka fita lafiya ba. Kama a ce inni fiki laragibun, inni fiki laragibun, ce a Hausa wanda ya same ki, wanda ina kwaɗayinki, ina kwaɗayin aurenki kenan. Kaga da wanda yake cewa Wanda zai ce in kin gama ina kamu, wannan suna kiran shi jirwaye mai kaman wanka, kaga an yarda da shi. Wannan kuma wanda ya ce in an gama yana kamu ko yana ciki, ta haramta a gare shi. So kaga irin wayannan, to akwai irin wayannan a kamun daban-daban wanda mutum zai ce ya sha ruwa a watan azumi misali, sai ka ce me yasa ka sha ruwa a watan azumi? Ya ce ina da wani ciwon ciki ne, sai na ji kaman zai taso min saboda alama. Sai ka ce me yasa ka sha ruwa? Ya ce haka ne kawai na sha. Sai a ce ka fara 60. So irin wa'innan akwai mafita a cikin abubuwa na addini. Ga maganan kusan iri ɗaya, ba su da nauyi ko kaɗan, amma kuma sai jangwalo mutum ko ta haka ne. Fahaza in tafannadu lahu, idan suka fa'intu wa alimuhu, suka sanar da shi, tara ko sai bari. Walan ya qatahamuhu, ba su kutsa ba. Wa in gafalu an wajahin, ko da ya gafala daga wani fuska, an wajahi talabi tarki fihi waqtahamuhu, suka kutsa li ajali ma fihi min al-ibahati, saboda abin da ke cikin daga ibaha, wa qala itabu lahum, to za a zargi, za a yi zargi. Wa hadha huwa zambul ma'hud fi haqqihim, wannan shi ake kira zambun in da zunubin, amma suna da dama duk abin da suka yi ba a tambayan su saboda babu wani abu. Wali ta'alam, ka sani, anna hadha zamb, wannan zunubi, lam yakun min qismil muharrami, ba haramun ba ne alaihim shar'an, a cikin shari'a mubahi ne. Wala min qism ma sami'u talabu tarki, ba shi daga cikin qasimu ma sami'u, rabon da suka ji na neman barinsa, fi ainihi, a cikin idan bar huwa dakhilun fi jumlati talab tarki, yana nan ya shiga cikin jumlar neman bari. Fa huwa laysa bi zambi shar'an, wannan ba shari'a ba, ba zunubi ba ne a shari'a. Wa yana ma utliq alai ismu zambi mujazan, an ce masa zunubi ne kawai mujazi, amma ba zunubi ba ne. Wa in kana mubahan, tare da mubahi ne ligairihim, ga waɗansu su aikata, min al'ammati, daga cikin amawa. Wa talaba minhum tarku li ulu maqamihim, neman da aka yi na barin su bar shi saboda ɗaukakan makamin su, fa huwa kama kila, shine ake cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. In wani ya rawa ya samu kuɗi, wani ya rawa sai da ku. An san wannan yawwa, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina kenan. Wani gurin mutum ya yi aiki a yabe shi, wani gurin kuma mutum ya yi aiki ya zama ya shiga damuwa, saboda wanda yake kusa da kai ya ci amananka da wanda ya zo ɓarawo daga waje ya maka sata, ai ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Wanda yake kusa da kai, ai kaga wanda yake kusa da kai shi matsayinsa cin amana, amma wanda ya zo daga waje ɓarawo ne. Kaga cin amana kuma yana gaba da sata, amma kuma ba kowa ne ya sani ba, ba kowa ne ya sani ba. Wanda ya san ka cin amana zafinsa ya fi yawa, amma wanda yake waje ya zo ya ɗauke maka wani kayanka, to akwai bambanci a yi. Fa haza zambu, wannan zunubi, huwa fi nafsi mubahan shar'an, shine ake ce masa mubahi ne a shari'ance. Walakin da lawa minhu tarkuhu, ka bashi, li ajali tanzihil maqami, saboda tsarkakan maqamin, li uluwi jalalihim, saboda ɗaukakan su, shine yafi. Wa ma zikira min al-gafalati, amma wanda ya ambaci annabawa da gafala, falaysa hiya al-gafalatu al-ma'huda, ba gafala ba ne wanda ake magana tafi haqqil ammati. Wa hiya iradun an mutala'ati hadaratil ilahiyya, kau da kai an mutala'ati al-hadaratil ilahiyya, walakin al-gafalatu huna fi haqqin hiya an-nisyanu.
Abin da ake faɗa a nan shine mantuwa, amma mantuwan wani siyanu gairu mustahilun fi haqqihim, shi mantuwa gairu mustahilun ba korarre ba ne cikin haƙƙin annabawa, li'annahu jibilatul bashariya, domin shi haka aka halicci mutum. Wa ma sumiya lil insanu illa li nasihi ko wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Wa ma sumiya lil insanu illa li nasihi, ba ambaci mutum da insanu ba sai saboda mantuwansa, saboda abin da aka yi ahadi na Annabi Adamu na wannan alkawarin na bashi shekaru wa Annabi Dauda, ya ƙara masa shekara 40 a cire masa a cikin nashi a ƙara mar. Da aka zo sai aka yi jayayya, ce a har ka mance. To wannan shine jibiliyan farko. Wa ma sumiyal insanu illa li nasrihi wa mal mar'u illa anna wa mal qalbu illa annahu yataqallabu wa nisyanu ghayr mustahilin fi haqqi li annahu jibiliyatul bashariyya. Tunda su mutane ne, to akwai wannan. Faqad qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce innama ana basharun, ni mutum ne, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantawa. Fa idza nasitu fazkuruni, in na mance ku tunatar da ni. Wannan manzo Allah ya faɗa irin wannan kujeran, shi ya sa su ma har gobe ana ta damban tsiya da in izala. To amma za ka ga wani gurin manzo Allah yana cewa ina mantuwa ne li'usanna,
Sannan na'am.
na manta ne dan in sunnanta muku, saboda abin da ba ku iya ba. Ai har Ma'iza ai sun ce ai ba ta yi zinan ba, ta faɗa ne saboda ba a nuna abin practical ba, ba a gane, ba a nuna abin practical ba, amma ta nuna cewa ta yi zina ne don a yi mata hukuncin don al'umma su gani. Eh, ce ai lokacin da wata ce inni zanaitu ya Rasulallah, na yi zina ya Rasulallah, manzo Allah ya kawo da kai. Ta zo ta sake cewa, ta dawo ta nan ta ce ya Rasulallah inni zanaitu, na yi zina, manzo Allah ya kawo da kai. Ce inni zanaitu, na yi zina. Ce kai ba ki da hankalin? Ta ce lafiya na kalau, na yi zina ne ya Rasulallah. Ce kai aje a tambaya wannan gidan ko an samu hauka a cikin zuriyar gidansu, akwai jinnu. Ce lafiyanta kalau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa aka je aka jefe ta. Da aka je aka jefe ta, ana cikin jifanta ta ce ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba. Ce a ai da manzo Allah ne mai ƙwace ki kika ki. Eh, saboda aka kawai sai aka kashe ta. Sai aka dawo, ya Rasulullahi, da ta ji dutse ita ce bata yi ba. Ya ce me yasa ba ku dawo min da ita ba ku ji sabon ilimi?
Allah.
Me yasa ba ku dawo min da ita ba ku ji sabon ilimi? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. To da aka zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tashi yana mata sallah. Sai aka fara gulma. Wannan ga ta nan mazinaciya ce ba. Manzo Allah bayan ya gama mata sallah ya ce wallahi law qusimat tawbatuha li ahli al-madinati lawasa'atuhum.
Allahu akbar.
Tubanta da za a raba shi wa mutanen Madina duk za ta iya shigar da su aljanna da wannan. So irin wayannan abubuwan suna nan dankararru a ajiye, amma kuma da yake ba a san addinin ba, an fi karanta faifa da sunan karatu. To shi yasa shafin mulera ko fiƙihun ne ma ba a karanta shi a yanzu, an fi yarda a ɗauko abubuwa da yawa wanda ba shi yake nufi ba. Allah ya kiyaye. Wa kama fi qadiyati hadisu Zulyadaini, akwai hadisin Zulyadaini haisu sallama min raka'atayn min rubaiya, manzo Allah ya yi sallama raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu. Fa qala lahu Zulyadaini, sai manzo Allah da ya sallah raka'a, da ya sallah sai sallama a raka'a biyu, sai Zulyadaini ya ce a kasurati salatu am nasita ya Rasulullah, wannan sallan an maida ita kasaru ne ko an mance ne ya manzo Allah? Fa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce lan tuqsar wa lan ansa. Ka gani ko ba a maida ita kasaru ba kuma ban mance ba. Fa qala lahu, sai ya sake cewa bal nasita, a ya Rasulullahi an mance dai.
Falamma qala lahu zalika, da ya faɗa wa manzon Allah haka, sala sallallahu alaihi wasallam Abubakar ne Umara, sai manzon Allah ya tambaye Abubakar da Umar, fa qala lahu ma, sai ya ce musu: a haqqun ma yaqulu Zulyadaini? Shin abin da Zulyadaini ne faɗa gaskiya ne? Fa qala lahu na'am, sai suka ce eh, gaskiya ne. Faraja alaihi salati, sai dawo cikin sallawa a kamal ya cika ta. To abin da yake faruwa nan, ana son a nuna maka magana nawa ne ke ɓata sallah. A kasuratu salati na ya Rasulallahi am nasita? Wannan sallan ƙasar aka mai da ita ya manzo Allah, ko kuma kamance ne? Kaga magana ɗaya. Sai manzo Allah ya ce a ban mance ba. Magana biyu. Ya ce ban mance ba. Sai ya ce labudda ya Rasulallahi kaman an mance. Magana nawa? Uku. Biyu ko uku. Sai shi kuma ya ce labudda ya Rasulullahi an mance. Sai sayyidina Rasulullahi sai ya tambayi Abubakar da Umaru, ya ce abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Sai ya ce eh, haka ne. Magana biyar ne. Magana biyar ne shine a wajen islahin sallah. In kuka yi magana biyar ba ɓata sallah. Kaga wani ilimi ne ya fito a ƙarƙashin wannan, ba wai zallan magana ba ne. Ha, ana son a gane ne kawai daga abubuwan da ita ka gani. Nasitu li a sunna, na yi mantuwan ne don in sunnanta a gane magana kaza baya ɓata sallah. Wallahu alam. Na'am. Fazahara laka min hadha habari, sai baka laba, sai bayyana a gare ka annan nisyana, mantuwa, ya tsarau alal anbiya'i, yana fitowa wajen annabawa, bi tasarifatil ahkami shar'iyya, saboda a nuna musu hukuncin shari'a. Wayya salatu, ita ce sallah. Wayya azamu ma yutlabu shar'an, ita ce kuma abin da aka fi nema a shari'a. Wannan sai sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya nuna mantuwa babu ajzaihi, ya mance da wani yanki. Fa huwa dalilun, wannan shine dalili annan nisyana fi tasarruf al-ahkam shar'iyya, wato mantuwa cikin tasarrufin hukuncin shari'a, gairi mustahilun, ba korarre ba ne, fi haƙƙihim, a haƙƙinsu, bi shahidil hadisi, saboda hadisi ya kawo wannan. Wali ta'alama, ka sani, annan nisyan al-mazkur, mantuwan nan da ake ambato huna, huwa gairu marhuzun fi qawli ta'ala, ba shi da lafazi cikin faɗin Ubangiji, falyawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim, ba irin wannan ba ne. Fa inna zalika, wannan, huwa ta'ammudu tarki, bari yin abu ne da gangan, li amalin bi amrillahi, in aka hori mutum yawwa da yin abu ya ƙi, ma ala ilimin bihi, ya sani, wa adamu nisyanihi, da rashin mantuwansa. Walakin nan nisyanu huna, a nan mantuwa, huwa tarkun faqat, bari ne kawai. Kaga wa nisyanu mu'abbarun anhu fi haqqil anbiya'i, to ayan rubuta mantuwa an yi masu ta'abiri a haƙƙin annabawa, yan qasmu kismani, ya kasu kashi biyu ne faqat, la salisa lahuma, babu na uku. Alƙism al-awwal, na farko, huwa tsari'un bil jibilatil bashariyya, saboda abu ne wanda yake jikin halittar basharu. Wa huwa nisyanul hukumu, shine zai iya mantawa da hukunci, fil amri, wajen horo, wa adami wuqu'ihi, da rashin abkuwansa, fi bali shahsi, cikin damuwar mutum. Fa haza, wannan, sahibu ma'azurun, sahibinsa ma'azurun ne, la yu'khadhu bihi shar'an, ba a kama shi ko da a shari'a ne. Ai haka ne, idan kamance amana rasulu ma unzila min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko can kuma yana la tajawaza li an ummati al khadaya wan nisyana, kaga baya ciki, ba za a kama shi da shi ba. Can ma kaga abin da kamance shi ma ba a kama ka da shi. Saboda haka wallahu alam. Za mu shiga qismu sani minan nisyani, na daga abin da yake faɗuwa wajen akabirin siddiqin da anbiya wa cikin hadaran zatul aliyya. Albarka annabi. Allah ya kara mana imani, ya kara mana son manzo Allah, ya shirya da mu, ya shirya da zuriyar mu, ya sa mu daga cikin tsayayyun bayin Allah, kuma ya sa mu akan daidai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار لازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.